Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace ba ki yi shi ba insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwa, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Kuma sannan ɗan kasuwa, dukkan abin da kake sayarwa, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, huluna kake sayarwa ko atamfofi ko shaddodi, ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, dukkan abin da kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, huluna kike sayarwa, wayoyi kike sayarwa, ko kuma shagunan tireda ne da ke, ko supermarket ne da ke, ko restaurant ne da ke, yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba insha Allahu ta'ala. Shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. Shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya tashi ya alwala nan, mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Fajri. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Fajri. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata.
Allah ka buɗa min, Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ko mace ko namiji sai mutum ya wuruda rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir 1111. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 11, kullum tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Wannan sirri in dai ɗan kasuwa ne kai namiji, so kake jama'a su riƙa zuwa shagonka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, kai wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace in dai kina so jama'a su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, ki wannan sirrin. Ko kuma kai almajiri ne, wani ya zo ya same ka yana so a taya shi da addu'a akan kasuwanci da yake yi, ka masa wannan sirrin. In dai ka mar, bi iznillahi ta'ala zai zo yana maka godiya da fatan alkhairi in sha Allahu. Kuma 'yan uwa, ga nan lambar wayar mu. Duk wanda yake wani buƙatar wani ƙarin bayani akan wani abu da bai fahimta ba ko bai gane ba, ya iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp in sha Allah. Kuma sannan muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.